A alƙawari muka ɗauka kuma sai mun cika muku shi. Saboda haka shi sa muke gaya muku like ɗinku da subscribe ɗinku shi zai sa ku dinga samun waɗannan labaran wato da ɗumi-ɗumi, inda muke ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa a Algeria, inda wakilai da shi da wato Abdurrahman Tchiani aka ɗunguma aka tafi Algeria, inda ake kawo ci gaba a Nijar ɗin. Wannan bidiyo na yadda da safiyar Litinin ne ga wannan watan Fabrairu, ministoci da ke cikin tawagar Nijar kuna ganin su suna fara zaman aiki na ɓangarori daban-daban da kuma takwarorinsu, wato kaga na Algeria da kuma na wato can wato Nijar a Algeria, a yayin ziyarar awanni 44 da shugaban ƙasa Janar Ahmed Tchiani ke yi a Algeria. Zaman ya mayar da hankali ne kan ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu da kuma buɗe sababbin hanyoyin kai a fannoni da kuma tsaro, makamashin lafiya, ilimi da kasuwanci domin alfanun al'umma. Kamar yadda kuke gani, duka representatives ne ake tattaunawa na fannin kuɗi da fannin lafiya da fannin kuma ma'adanai. In aka ce ma'adanai, kaga uranium da su gold da kuma sauransu. In kuma aka zo kuma fannin tsaro, shi kuma security kenan, yawa shi kuma sojoji kenan kaga da kuma 'yan sanda na a cikin ƙasa. To wannan minista ne na wato tsaro yake yin magana da takwaransa wato wanda yake Algeria, duk don dai a san yadda za a yi a kawo tsaro a tsakanin ƙasashen. Ga lafiya kuma, ministoci sun zauna saboda lafiya. Lafiya dai uwar jiki ce, kowa ya sani idan ba lafiya ba ma abin da za ka iya yi. So dole aka shiga tattaunawa yadda za a kawo ci gaba a fannin lafiya. Kaga za a gina asibitoci da kuma za a kawo kayan aiki manya-manya dai yadda dai za a ga komai dai yawo. Ga kuma kuɗi, yadda za a dinga kasafin kuɗi, canjin kuɗi, shi ma duk a wannan zama duk an yi shi, an yi maganganu na duk yadda za a kawo. To kaga wannan zama ba ƙaramin zama ba ne, babban zama ne wanda aka daɗe dama ana jira a yi shi saboda ganin a kawo ci gaba a cikin ƙasashen biyu. Lallai Jarmi Abdurrahman Tchiani ya yi tafiyar da ya kamata ya kuma ya yi tafiya ba hamayya, komai ana yin shi ne a fili kamar yadda muke suburbuɗo muku, ba wani ɓoye-ɓoye. Ana yin komai ne a fili kuma ana yin abubuwan da al'umma za su ci gaba, ba wai kawai mutum ya tafi ƙasar waje ba ya je ya kwanta da shi da iyalansa ya sha AC, ba a ma san yaya aka yi ba, babu hotuna, babu kuma yaya aka yi, sai dai kawai a zo a lulluɓe ku a nuna muku ai an je an dawo, kuma ko dai ba ku ga komai a ƙasa ba. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan zantawar? Gashi dai kana gani abubuwa sun ɗau ɗumi a wannan tafiyar da ake, ana ta yin abubuwan alheri. Wani fata za ka yi musu har su je su dawo? Rubuta mana a comment section. AMD TV za mu ci gaba da zaƙulo muku irin yadda take kasancewa a Algeria.